Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wai shin me yasa ake cewa in izala ba sa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan tambaya ce da take damun mutane ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma Maulana Professor Ibrahim Makari da alkhairi. Na ji zancen sa a kwanan nan, to some extent maganar sai sound is very good. Bayan da za a ce mutum musulmi baya ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma to some extent ɗabi'a ta ɗan adam tana cewa ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk mutumin da ake masa wannan accusation din na cewa baya son Annabi, to fa tuhumi me yake yi har ake cewa baya son. Professor yana cewa ma'ayir ne namu musamman na 'yan ɗariƙa da 'yan sufaye da suke cewa 'yan izala ba sa son Annabi, ba ma'ayir namu ba ne ba. Allah ya saka Professor da alheri. Ina jin tausayin saboda yawan nauyi da yake wuyansa na haɗa kan al'ummar musulmi, musamman yana Central Mosque, waje ne da dole sai mutum ya ƙoƙari wajen haɗa kan al'umma, ba ɗan ɗariƙa wai zai ko ɗan izala ne kawai zai zo ba, dole sai ka yi ƙoƙarin balansin yadda mutane za su haɗa kansu musulmi su tafi daidai. Amma ma'ayir ɗin da yake magana ba namu ba ne, ma'ayir ne na jubiliya ta ɗan adam. Jubiliya ta ɗan adam, duk abin da ɗan izalar nan suke challenging ɗinsa ga sufaye, to jubiliya ta ɗan adam mubasharatan za ta yi reaction cewa wanda yake yi wa wannan mutum yi waɗannan abubuwa to baya ƙaunarsa. Kwanan baya na so na dinga yin wani silsila ta karatuttuka akan cewa me yasa ake can izala ba sa son Annabi, to sai na ɗan dakata saboda wasu dalilai. Amma me yiwa yanzu na ɗora a kai ko mutane za su fahimci me yasa ake cewa yan izala ba sa son Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Zan fara ba da amsa da abu guda ɗaya. 2000 ina kyautata zaton 19 na yi tafiya harkar zaɓe ni da wasu 'yan uwana daga Jami'ar Bayero, daktoci. Ɗaya daga cikin daktocin yake tambaya ta, shi ɗan izala ne haka munsif, sai ke tambaya ta, "Malam, me yasa mutanen ku suke zargin yin izala ne mu ba ma san Annabi?" Sai na ce da shi, amsar da na bashi a lokacin shine na ce da shi, eh, ni kaina bana yadda ɗan izala mai san Annabi, amma kuma ta wata zuciyar tana gaya mun cewa eh, baya san Annabi. Sai ce, "To saboda me?" Sai na ce idan ka duba duk matsalolin da muke da saɓani da su tsakaninmu da 'yan salafiya, wahabiya, inima wanda ne suna za a kira wasu, to idan muna da matsala 1000 da muka saba da 'yan izala, to matsala 950 to tana revolving ne, tana daurani ne akan manzon Allah da darajarsa da falalolinsa da kuma ahalin gidansa, nuzulan zuwa abin da zai biyo kan halifofinsa na waliyai da sauransu. Wannan matsalar shine dalilin da ya sa muke ganin cewa duk lokacin da muka ɗauko wata daraja ta Annabi muka faɗe ta, sai a ce bata inganta ba. Mun ce misali, zan ba da misalai, sai na sai ce kamar yaya, sai na bashi misalai, sai na ce na misali ɗan izala ne zai kafe maka, ɗan wahabiya zai kafe maka akan cewa ka ziyarci Annabi sallama, ka ɗauki kafa da kafa ka ce bari ziyarci Madina, ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kabarin shi, ya ce maka kayi shirka ko kayi zunubi ko kayi laifi. Wanda wannan laifin shine dalilin da yasa aka kulle Ibnu Taymiyya a lokacin sa a bursin har ya rasu. Na biyu, misali na biyu da na ƙara bashi shine in muka nemi albarkacin manzon Allah sai a ce ai Annabi wa iyaz billahi can bakin su wace albarkarsa za a nema. Na uku, ainihin tabarruki da abubuwansa da shafa'a da neman taimakonsa duk a kansa muke rigima da ga kwanan nan ga matsalar nan ma da ta faru ko. Sannan ahalin gidansa, duk wata falala da za a faɗa ta ahalin gidansa a ce a hadisin rarrauna ne. Duk wata falala da za a faɗa ta Annabi wata da ta shallake hankalin ɗan izala sai ce hadisin bai inganta ba. An ce Annabi kullum ana gaba da Alhamis da Litinin ana gabatar masa da ayyukanmu, ya mana istighfari, ya mana murna da abin da muka yi na alheri, sun ce hadisin bai inganta ba. To ya ilaha al'alami ne, duk mutumin da shi bai shi da wata mas'ala da zai daki kafarta in ba mas'ala da ta shafi girman manzon Allah ba da darajarsa da ɗaukaka shi da veneration nashi, me za ka kira shi? Baya ƙiyayya ga wannan mutum. Biyayya kala biyu ce. Maulana Profesa Makari yana cewa mutumin da zai zauna yana ta binkito hadisai wanne ne ya inganta wanne ne bai inganta ba. To ni abin da nake gani a wannan nukudar bizzati shine akwai biyayya, wanda shi ma ya sha faɗa wannan a wajen tara kamar maulidi, akwai biyayya akwai soyayya, makami guda biyu ne.
Makamin biyayya mutum ne aka ce maka in kai sallah ko ka bi annabi ko kai masa kaza ko kai masa kaza, Allah zai baka aljanna, in kuma kai masa kaza zai baka wuta. Saboda haka kullun tunanin kan ka saba zaka shiga wuta, in kai saboda haka tunanin ka ba annabi ba ne ba, waɗancan abubuwan ne. Idan muka koma kan makamin mahabba, shine wanda manzo Allah zaka ji yana cewa waju ila qurrati aini fi salat, an sanya daɗin ido na a cikin sallah. Kaga sallah abu ne da mutum zai tashi ya wahala, azumi abu ne da zaka ci wahala, ka tashi ka fitar da kuɗinka ka bayar abu ne da zaka wahala, zaka ragu kuɗinka. Amma mutum sanda zai yi yana jin daɗi saboda ne, saboda soyayyar wanda ya bashi umarnin ko ƙaunarsa. Mutum ya kwana ne wa annabi salati saboda ƙaunarsa, ya hana idansa bacci, ba dan yana kwaɗayin lalle sai an bashi aljanna ba, a ƙaunar wannan mutumin saboda halayensa kyawawa da abubuwa da kuma yadda Allah ya ce a so shi. To wannan mukami na muhabba ya saba da wanda kawai shi yana yin strictly saboda ya bi dokokin da Allah ya ce, shi ma yana kan daidai. Shine mukami basic a musulunci, cewa ka yi ka bari saboda abin da Allah ya yi muku na ni'imarsa, ka yi ka hani saboda azabarsa. Amma duk mutumin da yake bautawa Allah saboda ƙauna da soyayyar Allah ko ƙauna soyayyar manzo Allah ke masa wasu abubuwa, to wannan mukamin nashi ya wuce mukamin da za a ce masa wai saboda wannan ne yake binkito, yake cewa wai hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ya yadda shi ya kaza ya kaza ya kaza. Ai in soyayya ta kai soyayya, ko maganar da aka danganta annabi ko bai inganta ba, ba za ka jefar da ita ba. Danganta ta da annabi kawai da aka yi, kamar yadda mai Majnun da Laila yake kai walakin hubba man sakana diyara, ba gidajen ne ba, a'a, in danganta annabi hadisi aka ce ma da ifi ne, to ko danganta masa kai kirmama wannan magana. Saboda haka ma magana ce ta soyayya ta biyayya ba, magana ce ta ainihin ɗabi'a ta ɗan adam. In ka ne masa wasu abubuwa, duk biyayyar da kake masa kuma, to zai na nuna ƙiyayya, zai iya nuna ƙiyayya. Saboda haka bitali su ɗin izala su yi muraja'ar abin da suke kansa, su ga cewa shin wannan mukami ne na soyayya ko kuma mukami ne na literalism, bin kawai nassi suke yi su ba soyayya ce ta sa su ba, saboda an ce abu kawai ba yan ƙauna ba. Kamar gidan soja ne, mutum yana ƙarƙashin mai gidansa yana aiki, da ya zo zai miƙe tsaye, amma ba dan yana ƙaunarsa ba, saboda an ce lalle sai ya bi shi, mai bi shi ba hukunta shi. Wannan shine mukami na biyayya. Mukamin soyayya daban. Saboda haka ɗan izala, duk da muna samun nauyi a zuciyarmu mu ce mutum bai ƙauna annabi, kuma ma wani sashi na zuciyarmu yana ce a bai kamata mu ce mutum baya ƙauna annabi ba, to kai muraja'a. Kuma insha Allah idan muka ci gaba da magana zan dinga kawo mana nukudodi da muka samu saɓani da yan izala a kansu, muke samun saɓani da izala a kansu akan darajojin manzon Allah da ɗaukaka shi da kuma wasu abubuwa da suka shafe shi. Ɗalibin matsalolin da yake saɓani da su ne akan girmama manzon Allah. Mun yabe shi, kun ce mun girmama shi fiye da kima, to wani girma muka bashi? Haka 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 abubuwa suna nan da yawa. Mutum ya duba littafin, insha Allah ma mai yawa shi za mu dinga bi littafin Malam Abubakar Sani Maɗatai, Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya. Wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci. In ka bi duk manukudodin da muka samu saɓani da izala a ciki, zaka ga yanda matsalolin suke nuna cewa duk suna koma kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne da girmama shi. Wannan shine kawai. Da fatan Allah ya haɗa kan musulmi, kuma wanda yake tunanin ana zargin sa kamar mu da ake zargin mu da wasu abubuwa, tun ma ya kamata mu koma mu duba cikin mu me yake da matsala a namu mu wannan. To amma na san a izala hakan ba zai yiwu ba, saboda shi asasun izala kamar yadda shi Ibn Taymiyyah aka kafa shi shine akan irin wannan matsalolin aka kafa ta. Dan haka dole akan ta za ta dinga tafiya. Bana so na tsawaita, zan tsaya a nan. Za mu haɗa silsiloli da zan dinga ɗaukowa a hankali, ko da minti biyu biyu, uku uku, huɗu ne, faɗi matsalar na faɗi yadda muka yi saɓani da su, kamar yadda mai yiwa shi malam mai wannan littafi Malam Abubakar Sani Maɗatai ya kawo su, dan mutane su fahimci meye rigimar izala da sufanci ne. Allah ya saka malaman mu da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.